Domin tun zamanin PDP a baya, mu kawai sai mun kada kowa muke kadawa, sai dai a ce sauran ward din ne muke samun matsala. Balantana kuma yanzu mu ai ko taimako ba aka yi mana in cewa wai aka yi ɗauki ne a Kunai Ward guarantee. Shi yasa yanzu kaga aka ba mu perm sec. Sunana Ilyas Idris, ni ne ciyaman na jam'iyyar APC mai wakiltar Kunai Ward cikin local government.
To, a gashi an kammala zaɓen fidda gwani na ciyaman a ƙaramar hukumar Chikun. Me za ka ce?
Gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Da farko dai zan gode mai girma gwamna Malam Uba Sani na ƙoƙarin kulawa da ita wannan ƙaramar hukuma ta cikin local government, musamman da muka sami wannan jajirtaccen ɗan takara, shine Honorable Salasu Nuhu Musa, wanda ya zo shi ma ya ƙoƙarin haɗa kan ita kanta jam'iyyar a cikin local government. To wannan daman ma ya sa gwamna da ya yi ƙoƙarin bincike a kan shi, direct ya bashi tikitin takara. Yau shine muka zo muka yi affirmation ɗin shi gaba ɗaya, exco na kowane ward, 12 ward da muke da su na cikin local government, muka zo nan muka yarda cewa mun yarda da Salasi ɗan takara ne a cikin local government.
To, ya kake ganin kamun ludayin shi, musamman gashi yanzu yana kai, kuma idan aka ce ya ƙara koma a karo na biyu?
Ai gaskiya Salasi, shi yasa nake mai yawan take in ce so biyu ne. Tun lokacin yana jam'iyyar PDP da ya zo bai nuna mana bambanci ba, maganan gaskiya. A lokacin bana mantawa, da sallah ta zo sai da ya ɗauki wasu kuɗin da ni a jam'iyyar APC ma ba a taɓa bani ba lokacin da zama ciyama, ya dunkula mana ward ward haka. Kai, sai muka ce wannan mutumin to ai kawai mu ai ta ma yin adawan haka. To ko sai gashi kuma sai ya faɗo jam'iyyar. To da ya faɗo jam'iyyar, abubuwa sun canza gaskiya. Dan mu kanmu a matsayin mu na ciyamomi mun samu ƙarfi, ya ba mu fawa da yancin kanmu. Ko a wannan primaries na kansiloli ya ba mu fawa mu je ward din mu mu tattauna da exco da stakeholder, mu fitar da ɗan takarar da jama'a suke so. Wannan kuma tactics ɗin da muka bi kenan aka samu wannan duka.
Ya kake ganin kamun ludayin jam'iyyar ku a zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe, musamman mu ɗauki Kunai Ward mazaɓarka, kana ganin APC za ta iya kai labari?
A to ai Kunai Ward taken ma da yanzu dan majalisa da zaka haɗu da shi a wannan JC zai gaya maka assurance ward, domin tun zamanin PDP a baya mu kawai sai mun kada kowa muke kadawa, sai dai a ce sauran ward din ne muke samun matsala. Balantana kuma yanzu mu ai ko taimako ba aka yi mana in cewa wai aka yi ɗauki ne a Kunai Ward guarantee. Shi yasa yanzu kaga aka ba mu perm sec. Gwamna ya taimake mu saboda irin wannan ƙuri'un da muke kawo. Muna da chairman na local government na party, ga youth leader na local government na party, ga ni, ga councilor a duka a wurin. To gaskiya alhamdulillah, mu an kula da mu. Wannan kuma sakamakon ƙuri'un da muke badawa ne yasa
Mene kiran ka ga 'yan jam'iyyar ku na APC gabanin zaɓen?
A gaskiya yanzu ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na cikin gaba ɗaya da na Kaduna State gabaki ɗaya, domin Malam Uba Sani gogagge ne na 'yan siyasa da ya zo ya canza siyasar jihar Kaduna gaba ɗaya, domin ya jawo duk wanda aka ɓata mawa daga state ɗin har ƙasa. Kuma mu ma haka ward ɗin down muka jawo. Kuma roman demokradiyya yanzu, shekaran jiya ina ga aka je aka yi wani flag na mai taki kyauta, abin da ba a taɓa yi ba. Yanzu da haka yau za mu je mu anshi matakin mu kyauta, buhu biyu za ga ana ba mutane, banda abinci da ga palliative gashi nan. To wannan kuma dama ita demokradiyya roman nata ake so. To me zai hana kuma a yi jam'iyyar APC? Ai mu insha Allah muna da confidence cewa wannan zaɓe ma za mu ci shi gaba ɗayan Allah ya.